Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Likitan Zuciya, wallafar Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce Muslima tana cikin wani hali, domin kuwa tunanin Adams ya damu zuciyarta. Haka kawai ta ji tana son sa kuma tana ƙaunarsa, sannan tana tausayinsa. Yawo na lura da ita, kallonta kawai take yi don ita ma Adams ɗin ya bala'in shiga ranta. Gani take yi kamar shi ɗin jininta ne. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Kwanan Adams 4 a asibitin sannan ya farfaɗo. Sai dai kamar yadda bincike ya nuna, ya manta komai na rayuwa a kansa. Malam Jauro kuwa sai tambayarsa sunansa yake yi. Ido kawai Adams yake binsa da shi. Usman ya yi murmushi ya ce, "An gaya maka baffa, tunaninsa ya ɗauke fa. Yanzu babu abin da zai ƙara tunawa a rayuwarsa, sai dai idan ya ga wani nasa." Kwana ɗaya su Malam Jauro suka ƙara suka cewa Usman za su koma riga. Dan Allah ya ci gaba da kula da Adams kamar jininsa. Za su dinga zuwa duk ƙarshen sati suna duba shi. Nan ya ba su tabbacin zai kula da shi kamar yadda zai kula da kansa. Da su Malam Jauro suka dawo gida, Yawo da Musulma suka je su tambaye su yaya jikin nasa. Nan Liman yake gaya wa Yawo ga matsalar da shi Adams ɗin ya fuskanta na ɗaukewar tunaninsa. Da tausayawa Yawo ta ce, "Allah ya dawo masa da tunaninsa nan kusa." Sai ya kasance kullum idan Musulma ta je karatun asuba gun Malam Jauro, sai ta tambaye shi jikin Adams ɗin. Dan yana ce mata jiki da sauƙi har ya gaji da amsa mata. Da ya ga ta fara zuwa da rana da yamma tana tambayarsa, sai ya fara ɗaukar ta duk lokacin da za su je duba Adams ɗin shi da Liman. Hakan ne ya sa hankalin Musulma kwanciya, don tana ganin Adams ɗin yana samun sauƙi sosai. Yau Malam Jauro ya shirya shi da Malam Liman suka nufi cikin garin Gombe. Lokacin watannin Adams 7, Usman kuwa na ci gaba da lura da lafiyarsa. Su kuma suna masu zuwa duba shi. Adams ya samu sauƙi sosai, babu abin da ya fi wa Malam Jauro daɗi da kulawar da Usman ya ba wa Adams ɗin. Sai ganin yadda Adams ɗin yake amfani da ilimin addini da Usman ɗin ya bashi. Sallarsa a nitse, komai nasa da yake yi a nitse yake yi. Adams ya fi gane yaren Hausa, don shi Usman ya fi masa Fulatanci. Da ke dama rigar Malam Jauro haɗaka ce, ana jin Hausa kuma ana jin Fulatanci. Hakan ya sa su Malam Jauro jin daɗin yadda Usman ɗin yake jin Hausa. Usman ya ce da mahaifinsa Malam Jauro ya sanya wa Adams suna Ahmad, kasancewar ba su san sunansa ba. Sun ji daɗin sunan, don haka su ma suka ce da shi za su dinga kiransa. Haka suka dawo da Adams cikin rigar Malam Jauro, suna masu yi masa addu'a akan Allah ya dawo masa da tunaninsa san daga inda ya fito. Sai dai da suka dawo, Musulma ta je ta sawa Malam Jauro daru, kan sai ya bata yayanta Ahmad ya koma gidansu. Murmushi ya yi da kallonta ya ce, "Idan na bawa Yawo shi, a ina za ta saka shi?" Ta ce, "Ai akwai ɗakuna a gidansu, ta share ko ina, duk inda ya zaɓa a nan zai zauna." Da farko Malam Jauro ya so ƙin yarda, amma da ta je ta sa Yawo a gaba da kuka, dole Yawo ta zo ta roƙi Malam Jauro akan ya yarda Adams ya koma gidansu Muslimat. Abin yawa Musulma daɗi, dama shi ma Adams ɗin baya son yin nesa da ita, saboda tun lokacin da su Malam Jauro suke zuwa da ita duba shi, ya lura da ƙaunar da take masa. Hakan ne yasa ya fi sakewa da ita fiye da su Malam Jauro. Saboda yadda take da daɗin hira, gashi yana tsintar kansa a cikin nishaɗi idan yana tare da itan. Sosai ita ma Yawo ta ji daɗin yadda Adams ya dawo gidan nasu. Yana zuwa gun Malam Jauro ɗaukar karatu da safe da kuma yamma. Idan ya dawo kuma sai ya shiga daji cikin awaki yana duba su. Tunda ya fara kula da dabbobin nasu, sai Yawo ta ga kamar ya fi kowa iya kiwo. Dama tuni ya hutar da Muslimat, don a yanzu ita ba ta zuwa kiwon. Don idan ka ganta a wajen kiwon, to ta je hira ne wajen yayan nata Adams, wato Ahmad kamar yadda suke kiransa. Shaƙuwa mai tsanani ta shiga tsakanin Muslima da Adam. Malam Jauro ne da Liman amininsa da kuma Yawo da ɗansa Iro da kuma Muslima suke zaune a kan tabarma a ƙofar gidan Malam Jauron. Malam Jauro ya ce, "Dama abin da ya sa na tara ku, magana nake son nai da ku akan alkawarin auren da ke kan Musulma da ɗana Iro. Ganin da na yi yanzu ta kai shekarunta na aure."
Murmushi Ira ya yi don shi a duniyar nan babu wacce yake so kamar Musulma. Yana yi mata wani mugun so wanda shi kansa ba zai ce ga ranar da ya so mai yi mata shi ba. Dan ya daɗe da santa a ruhinsa, shi ne ma ya gaya wa mahaifin nasa yana santa, har dai alkawarin auren nasu ya hau kansu shi da ita. Jan numfashi Yawo ta yi da cewa, "Ai wannan ba matsala ba ne malam, yaran nan duk naka ne, kawai a saka rana a yi musu auren, babu wata damuwa." Murmushin jin daɗi Malam Jauro ya yi da kallon Musulma wacce ta turo baki gaba, ya ce da ita, "Lafiya dai ‘yata kike turo baki? Ko auren ne ba kya so?" Da sauri ta ɗaga masa kai, ya ci gaba da cewa, "To me yasa ba kya so?" Cikin zubar hawaye ta ce, "Ni wallahi malam ba na son Iro, ni yayana nake so." Gyara zama Malam Jauro ya yi da cewa, "Waye yayan naki?" "Yaya Ahmad mana." Saurin bige mata baki Yawo ta yi, tare da yi mata daƙuwa ta ce, "Sai ki mutu da son shi a ran naki ai. Aure dai tsakaninki da Iro sai an yi. Ni dama na san baban za ba, kike nane wa Ahmad ɗin nan tun ranar farko." Aiko da jin haka Musulma ta fashe da kuka tana cewa, "Ni wallahi yayana nake so, shi nake so." Shiru kowa yayi, babu abin da kake ji sai tashin kukanta. A hankali Malam Jauro ya kalli Ira ya ce, "Kai je ka kira min Ahmad." Yawo ta ce, "Da ka fita daga harkar ta malam, yarinyar nan ba ta da hankali." Murmushi ya mata da cewa, "Ba zan ɗaura mata aure da wanda ba ta so ba, don tun da ta zo duniya nake ƙaunarta, kamar yadda nake ƙaunar ‘ya'yana." Jin abin da ya ce sai ya sa hankalin Yawo kwanciya, don dama ita har ga Allah ba ta son auren Iro da Musulma. Saboda Iro halinsa ya bambanta da sauran yaran Malam Jauro. Shi ya sa dawowar Adams gidanta sai ta ji tana sanya auren Musulma saboda nutsuwarsa da kuma kamewarsa. Iro kuwa a ransa ne ya yi matuƙar ɓaci, hankalinsa ya tashi matuƙa. Gani yake in ba Musulma ba zai iya rayuwa ba. Haka da ɓacin rai ya je ga Adams wanda yake wajen kiwo da Ƙur'ani a hannunsa yana tilawa, ya ce da shi, "Kar ka yi ƙoƙarin ruguza min rayuwata, don wallahi idan ka yi min haka sai na ɓatar da kai duk daren daɗewa. Sannan wai ka je, mahaifina na son ganin ka yanzu." Yana faɗin haka ya juya abinsa ya tafiyarsa. Da kallon mamaki Adams ya bi shi. Me kenan yake nufi da waɗannan kalaman nasa? Taɓe baki ya yi da tashi don zuwa amsa kiran. Yana zuwa ya ga Muslimat na kuka sosai. Ai bai san lokacin da ya jifa da sandarsa gefe ba. Ya je gare ta da kama hannunta yana goge mata hawayen. Faɗi yake, "Wa ya taɓa min ke? Wa ya taɓa min ƙanwata? Menene ya same ki?" A hankali cikin shagwaba ta ce masa, "Wallahi yaya, ni kai nake so, da kai nake son ƙare rayuwata. Don Allah kar ka bari a ɗaura min aure da Iro. Na gaya musu gaskiya, ni kai kawai nake so." Shiru Adams ya yi da sakin hannunta, ya ƙarasa kusa da Malam Jauro wanda ya saki baki yana kallon su ya ce, "Gani baba, Ira ya ce kana son ganina." Jan numfashi Malam Jauro ya yi da cewa, "Eh, haka ne. Dama ina son na ji, kai ma kana son Musulma ne?" Kallonsa Adams ya yi da murmushi ya ce, "Ka yi haƙuri baba, a duk duniya ba ni da abin so kamar ta. Ina son Musulma fiye da komai a rayuwata. Sai dai kar ka daka tashar manta, kaga ita yarinya ce. Ka duba Iro ka aura mata shi, don shi ne ya dace da ita. Musamman idan kuka yi duba da yadda ni ji mutane na faɗi a cikin rigar nan. Wai ni ba a san kowane ne ba. Bai dace ka duba zancenta ba, ya dace ka bata wanda ka sani. Ina ganin hakan shine zai fi alkhairi." Jan numfashi Malam Jauro ya yi cikin matuƙar jin ƙaunar Adams ɗin a ransa. Ya yi imani ko daga ina Adams ya fito, shi ɗin ba mugun mutum ba ne, kuma zai kasance ɗan dangi ne. Haka zalika zai kasance nutsatse. Yana jin ƙaunar Musulma a ransa kamar shi ne ya haife ta. Don haka ba zai tirsasa zuciyarta akan lallai sai ta yi rayuwa da ɗansa Ira ba don son zuciya. Don haka a cikin dashashshiyar murya irin tasu ta manya ya ce da shi, "Na ji abin da nake son ji daga gare ka, kuma Musulma ba ta da wani miji bayan kai, in dai kakarta Yawo ta amince." Da sauri Yawo ta ce, "Ni kam duk yadda ka yanke shawara akan auren Musulma ni ma na amince. To shikenan, zan ɗaura mata aure da Ahmad ranar Juma'a mai zuwa. Sannan zan turo masu gini su zo su kewaye ɗakin Ahmad ɗin da fitar musu da bayan gida don su samu inda za su zauna.
Don na san ba za ki so su yi nisa da ke ba. Da murmushi Yawo ta ce, "Hakan yayi daidai malam, mun gode, Allah ya saka." "Babu komai, Allah ya shige mana gaba. Shi kuma Allah ya dawo masa da tunaninsa nan kusa." Liman ya ce, "Amin, yanzu kai Iro sai ka yi haƙuri ko?" Murmushin yaƙe Iro ya yi, wanda ake cewa ya fi kuka ciwo. Ya ce, "Babu komai baba." Haka suka yi addu'a suka tashi. Zuciyar Iro na gaya masa me zai wa Adams, wanda zai sa ya huce ƙwacen matar da ya yi masa. Ya yi alkawari sai ya bakanta rayuwarsa. A yi auren komai daren daɗewa sai ya masa illa. Bayan su Adams sun koma gida, Yawo barinsu ta yi a tsakar gidan nasu ta shiga kicin don kama aiki. Adams ya kalli Musulma cikin tsokana ya ce, "Wallahi yaya ni kai nake so, da kai kaɗai nake son ƙare rayuwata." Murmushi Musulma ta yi tare da kalla masa harara. Shi ma murmushin ya yi da ci gaba da cewa, "To ni ma wallahi ƙanwata ke nake so, kuma da ke kaɗai nake son ƙarashe rayuwata. To don Allah yaya kar ka bar ni, duk wuya, duk matsi, kuma duk tashin hankali kada ka guje min. Ko a mafarki ba zan iya taɓa guje miki ba, ballantana a zahiri, ina ganin ki ido da ido na guje miki. Ba zan iya hakan ba, don na san idan na aikata hakan na aikata babban zunubi, saboda na guje wa tauraruwa mai haskake hasken taurari." Ba ƙaramin jin daɗin furucinsa Musulma ta yi ba, hakan ya sa ta rungume shi tana cewa, "Zan girka maka abinci mai daɗin gaske anjima." Shafa kanta ya yi da ba ta amsa. "To na gode ƙanwata, ki kula min da kanki sosai, don ba na son na ji an ce wuta ta ƙona min ki." "Zan kiyaye yayana. Yauwa ƙanwata, bari na je, na bar shanunmu can cikin daji." Janye jikinta ta yi daga nasa, tana sakar masa murmushi. Shi ma murmushin ya sakar mata, sannan ya fice daga gidan. A ranar Malam Jauro ya aiko da masu gyara waɗanda za su kewaye wa Adams da Musulma inda za su zauna. Ita ma Yawo daga ranar ta fara dama wa Musulma wata gumba da madarar shanu tana bata tana sha. Sannan dama ita Musulma babu abin da ta fi so kamar shan madarar shanu farar tatsa wacce ba a dafa ba. Babban sirri ne ga 'ya'ya mata su dinga shan ɗanyar madarar shanu don yana wanke ciki da kuma inganta lafiyarsu. Sannan kuma tana ba ta rubutun Suratu Yusuf wacce ake wankewa da ruwan kankana ake bata take sha. Haka zalika akwai wasu sinadarai waɗanda Fulani ke amfani da su, shi ma duk Yawo ta ba wa Musulma ta sha. Ana saura kwana 2 ɗaurin aure ta siyar da saniya biyu, ta siya musu kayan ɗaki da kuma abubuwan buƙata. Yau ta kasance ranar Juma'a kuma an ɗaura auren Adams wanda suke kira da Ahmad shi da Musulma. Jama'ar rigar sai ƙananan maganganu suke yi akan yadda Yawo ta amince ta ba wa Adams auren jikarta tilo bayan ba a san daga inda ya fito ba. Ai yanzu kai ya waye, an daina irin wannan kwaɗan. Tana jin su amma ta toshe kunnenta don ita alkhairin hakan kawai take hangowa. Ba ta hango wani sharri ko faruwar wata matsala. Da misalin ƙarfe 8:30, Yawo ta kira Adams, ta danƙa masa amanar Musulma ta ce, "Ga ta nan ƙanwarka ce, ka riƙe ta amana kamar yadda na baka ita amana. Insha Allah Yawo, ba za ki taɓa nadama da bani ita da kika yi ba. Masha Allah, sai ku tashi ku yi sashin naku." Haka suka tashi suka yi sashin nasu, wanda ya kasance ciki ne da falo, sai ɗan fili idan suka fito daga falon nasu. Bayan gida kuma dama haɗe yake da na Yawo. Haka Adams ya ce da Musulma ta je ta yi alwala su yi sallah. Ai kuwa nan ta tashi babu musu. Don dama ita ba ta yi masa musu akan komai. Bare kuma yanzu da Yawo ta ja kunnenta sosai akan hakan. Bayan ta dawo ne suka gabatar da sallah raka'a biyu. Adams ya mata tambayoyi akan ibadarta. Nan kuwa bata bashi amsa daidai yadda ya kamata. Hakika ya ji daɗin hakan matuƙa. Nan ya kama kanta ya yi mata addu'o'i, sannan ya jawo kazar da Aliyu abokinsa ya gasa masa da kuma madarar shanu mai ɗumi wanda Yawo ta bashi. Ya ce, "Musulma, ga wannan zo ki ci ko?" Haka Musulma ta sa kazar nan a gaba ta yi ta faman ci, haka ma madarar. Dama shi ba wata yunwa yake ji ba, hakan ya sa ya barta ta ci ta ƙoshi sai da ta rage sannan ya ci sauran. Bayan sun gama ci ne sai Adams ya kwashe kayan ya yi gefe da su. Daga hakan suka kwanta abinsu. Asuba na yi kuwa suka tashi, suka yi alwala suka zo suka yi sallah.
Adams ya zauna ya yi karatun Alƙur'ani kamar yadda ya saba. To, Yawo tana ɗakinta, tana tunanin yaushe za su fito ne su yi karin kumallo. Sai kawai ta ji su a bayanta, sun tsuguna suna gaishe ta. Da farin ciki ta amsa musu, da nuna musu tabarmar da suke zama a kanta suke cin abinci. Ta ce, "Kun ga, na gama komai, don haka ku zauna mu ci." Haka suka zauna suna cin abinci. Suna cikin ci ne ta ci gaba da cewa, "Ga ruwan wanka can na bar muku." Adams ya kalle ta ya ce, "To sannu da aiki." Bayan sun gama ci, ‘yar hirar da suka saba ita ne suka yi. Yawo na lura da Musulma, nan ta ga kamar ta ɗan canja, don haka ta yi saurin shiga daji, ta haɗo mata ganyayyaki, ta dawo ta tafasa su, ta ce ta dinga kama ruwa da shi. Ai kuwa, tun a lokacin da Musulma ta fara amfani da su, ta ji daɗin jikinta. Haka Adams, wata ƙauna da soyayya suke wa junansu sosai. Son Adams Musulma take yi kamar ta yi hauka. Komai ya ce mata yi take yi babu zancen musu. Sannan duk abin da ta ce masa tana so shi ma yi mata yake yi. Wata 10 da auren Adams da kuma Musulma. Nan ta fara laulayi, don kuwa tana ɗauke da ciki irin mai bada wahalar nan. Ga ta ƙaramar yarinya, hakan ya sa Adams damuwa da batun cikin, ganin irin wahalar da take sha. Yawo ta ce masa kar ya damu, dama da haka kowace mace take zama uwa. Hankalin Adams a tashe yake matuƙa, ya ƙi bari hankalin nasa ya kwanta, saboda cikin ya ƙi barin matar tasa da lafiya. Yau da ciwo, gobe da sauƙi, aikin kenan kullum. Ita ko Yawo ba ta da wani damuwa, don ta san ciki ya gaji hakan. Sai dai tana mamakin girman ciki irin na Musulma, a yanzu watansa 6, amma idan ka gan shi sai ka ce ta shiga watan haihuwarta. Da misalin ƙarfe 9 na dare suna zaune ita da shi a cikin falonsu. Fitila ce dai irin tamu ta gida, ta haske musu falon nasu. Danna mata ƙafa yake yi ganin yadda ta kumbura. Da murmushi akan fuskarta yake ce mata, "Ƙanwata, anya ba 'yan biyu zaki haifo min ba kuwa?" Murmushi ta yi da cewa, "Gaskiya kam yayana zai iya zama hakan, don baka ji yadda nake ji a jikina ba. Ko ma dai menene, ai yanzu ina watan haihuwar tawa. Zan haife ne mu ga me Allah ya bamu. To, Allah ya saukar min da ke lafiya. Sai dai gaskiya ina ganin gobe za mu je cikin gari wajen Usman ya duba ki. Don a tsorace nake wallahi da wannan kumburin naki." "Ka daina jin tsoro yaya, baka ji abin da Yawo ta ce ranar ba ne? Ta ce su a zamaninsu ba su san wani zuwa wajen likita ba don suna da ciki. Sai a wannan zamanin na jikokinsu. Don haka yaya, ka bari kawai ta ci gaba da bani maganin nasu don ina jin daɗinsa. Insha Allah zan haihu lafiya, maraini yaranmu cikin ƙoshin lafiya." Matsawa ya yi kusa da ita tare da kama hannunta ya sumbata. "Na bari matata. Zan ci gaba da yi miki addu'a har bayan haihuwar taki, ki samu ingantacciyar lafiya mai ɗorewa." "Ni dai ina son ka yayana, ina son kasancewa da kai a kowane lokaci. Ina son dukkan kulawar da kake min." "Ni ma haka ƙanwata. Ina son ki da yawa, ina ƙaunar ki babu iyaka. Ina jin ki a raina kamar wani ƙwai. Insha Allah ni da ke mutuwa ce kawai za ta iya raba mu. Ita ma idan za ta zo zan roƙe ta da ta ɗauke mu tare. Don ina son na yi wata daddaɗar rayuwa da kai a gidan aljanna." Ƙara sumbatar hannunta yi cike da so da ƙauna. Kwana 3 tsakani da hirar nan tasu, naƙuda ta tasan wa Musulma ƙarfe 11 na safe. Lokacin Adams baya gida. Dama Yawo tana tare da maganinta irin na Fulani, wanda idan hakan ta tashi suke jiƙawa mai naƙuda ta sha. Ainan da nan ta jawo ganyen, ta jiƙa shi ta bata ta sha. Cikin ikon Allah Musulma bata ɗauki wani dogon lokaci ba ta santalo ɗanta namiji. Amma ciwo bai tsaya ba. Can sai ga wani ɗan. Nan ma ciwo bai daina ba. Tana daɗa wani nishin sai ga ‘yarta mace santaleliya ita ma ta fito. Yawo ta ga abin mamaki. Sai nishin wahala Musulma take yi, wani bacci na son ɗauke ta. Haka kafin Yawo ta gama yi wa yara wanka, bacci ya yi awon gaba da Musulma. Sai da Yawo ta gama tsaftace komai ta binne mahaifa. Sannan ta tashi Musulma ta taimaka mata ta je bayi. A nan ta bata ruwan magani na ganye, ta kama ruwa da shi. Sannan ta yi mata wanka da sauran ruwan. Ba ƙaramin jin daɗin jikinta Musulma ta yi ba. Ko da suka dawo ɗaki, bayan Musulma ta gyara jikinta, Miƙewa ta yi a gado ta ci gaba da baccinta, ko ta kan yaran bata bi ba. Nan Yawo ta leƙa maƙwabta ta gaya musu Musulma ta haihu. Kankace me nan gidan Yawo ya cika maƙil da 'yan barka. Kowa faɗin albarkacin bakinsa yake yi kan yadda yaran suke masu matuƙar kyau, sun haɗu ne iyakar haɗuwa, sai ka ce yaran Larabawa. A nan wasu yaran suka ruga daji da gudu suka gaya wa Adams Musulma ta haifu 'yan uku. Da mamaki Adams ya nufi gidan nasu cikin sauri, yana tunanin anya kuwa zancen da yaran suka gaya masa gaskiya ne? Aiko ya tabbatar, ji yayi kamar ya sa ransa ami don farin ciki. Yawo ta kalli Adams ta ce, "Kaga ikon Allah ko? Dama na gaya muku, ku daina biye wa 'yan asibitin nan wajen haihuwa. Akwai sinadarai namu na gargajiya irin na ganyayyaki, itatuwa ingantattu da muke zuwa daji muke ɗebo wa mai ciki ta sha. Haka za ka ga ta haihu sumul da ita, ba tare da wani ciwo ko kaɗan ba. Yaranta su zo duniya jikinsu luwai-luwai, gwanin ban sha'awa da shi." Murmushi Adams ya yi bai ce mata komai ba, don ya san Yawo wajen musu idan akan ciki ne. Shi kuma gani yake yi kamar ya dace idan mace na da ciki ta je likita ya duba ta. Sai dai a yanzu ya ƙara tabbatarwa Allah ne kawai mai karewa. Har kwana 4 da haihuwa, amma yaran ba su da wata matsala. Sai shan maman mahaifiyarsu kawai suke yi saboda sinadaran da Yawo take bata don ƙarawa maman nata inganci. Ranar suna raguna uku da sanuwa ɗaya aka yanka wa yaran. Yawo ta ce, "In ban wa 'ya'yan Musulma ba, ban ga 'ya'yan wanda zan yi wa ba. Don haka, ko 100 ne a yanka dabbobin, ai arzikinsu ne." Jin hakan ya sa Adams murmushi ya ce mata, "A'a, a raguna uku da sanuwa ɗayan ya isa." Ta ce, "To ba damuwa." Intattun suna aka sa wa yaran, Aliyu, Rahama da kuma Ibrahim. Wannan suna ya tara mutane ba ɗan kaɗan ba, saboda bajintar da Yawo ta yi a sunan ba kaɗan ba ne. Haka shi ma Adams ana saura kwana 2 suna, sai da ya sai da saniyarsa irin waɗanda Yawo take bashi, ya ba wa Usman kuɗin, ya ce don Allah ya ba wa matarsa ta shiga kasuwa ta kawo masa rigunan yara da atamfofi masu kyau irin na mai jego. Wannan ya sa sunan Musulma ya zarce dukkan wani sunan yara da ake yi a rigar. Sunan dai kam ya zama sunan kwatance, don kowa ya ci shinkafa da nama son ransa. Wannan shi ne kawai abin da aka yi a sunan kuma ya ƙayatar ya gamsar da al'ummar rigar. Matar Usman, kasancewar ta likita kamar mijinta, da ta zo sunan sai da ta keɓance da Musulma ta duba ta sosai ta tabbatar ba ta da wata matsala, sannan hankalinta ya kwanta. Sai dai ta yi mamakin yadda bata je asibiti ko sau ɗaya ba, amma cikinta ya rayu da lafiya. Gashi ita ma ɗauke da lafiya, ga yaranta gwanin ban sha'awa. Duk da haka sai da ta ba wa yaran kulawa irin tasu ta likitoci. San duniyar nan haka Adams ya ɗauka ya ɗora akan Musulma da yaranta. Yara suna rayuwarsu rayuwa mai inganci. Hakika yaran sun shiga ran Usman da matarsa. Hakan yasa suke zuwa suke ba wa yaran kulawa irin tasu ta likitoci. A cewar su bai dace su zauna haka ba babu kulawar likitoci. A yanzu dai shekarar yaran 2 da wata 1, yaran sun taso gwanin ban sha'awa abinsu. Ga surutu ga kuma wayo, idan ka gansu sai ka ce sun kai shekara 3 saboda girmansu da lafiyar da suke tare da ita. Da kanta Musulma take kai su wajen Malam Jauro ɗaukar karatun Alƙur'ani mai girma. Zan so ka ji yadda suke ɗauke komai a kansu idan an biya musu. Yau take Asabar. Tun safe Musulma ta ji gabanta na faɗuwa haka kawai. Adams na lura da canjin yanayinta. Don haka bayan sun gama karyawa ya kalle ta da cewa, "Na lura yau tun da kika tashi baki da wani kuzari." Jin numfashi ta yi tana kallonsa ta ce, "Eh wallahi, haka kawai na ji gabana na faɗuwa kamar zan rasa wani abu mai muhimmanci a rayuwata. Ni ko kin ga bana jin komai. Don haka ki share, don ba mamaki ko alkhairi ne yake son zuwa gare ki." Murmushin Yawo ta yi da cewa, "Eh, ni ma fa haka nake ji a raina, kamar wani abu zai faru da mu. Haba Yawo, ke ma da tsufanki za ki dinga faɗin haka don ki tsuran min da matata? Kun ga, ni ma fa shiru na yi muku, don wallahi yadda kuke ji haka ni ma nake ji." Da cewa cikin shagwaɓa, Musulma ta ce, "Ba na son na yi rashin koma wani irin abu ne haka a rayuwata. Don Allah mijina, ka taya ni da addu'a." Kama hannunta ya yi cikin so da ƙauna ya ce, "Ba ki da matsala da hakan matata. Fatana a yanzu ki kwantar da hankalinki don babu abin da za ki rasa.
Murmushi kawai ta sakar masa. Yawo ta girgiza kai. Tana tuna wani irin so Adams yake wa Musulma ne. A hankali ta tashi da ƙyar ta bar musu wajen, saboda ciwon da yake damunta na duk jiki, wanda yake haka ga kowane mutum idan ya ɗauko hanyar tsufa. Adams da Musulma kuwa suka ci gaba da hirarsu. Maganar gaskiya ƙanwata, ina jin wani iri a raina yau kamar yadda kika faɗa ɗazu. Kallonsa ta yi tana faɗin, ni dai koma menene? Ina fatan, ina addu'ar Allah ya bar ni da mijina da yarana da kuma kakata. Kallon ta yi da murmushi ya ce, amin ƙanwata. Ya shafi gefen fuskar Musulma ya ce, bar na je wajen shanu na duba lafiyarsa na dawo ko? Kallonsa ta yi cikin so da ƙauna ta ce, ka kula da kanka yayana, kar ka bari wani abu ya samar min kai. Zan kula miki da kaina ƙanwata, fatan ke ma ki kula min da kanki. A hankali ta sakar masa murmushi ta ce, zan kula da kaina mijina. Kin yi alkawari na yi maka mijina. Ƙara shafar fuskar ta yayi da sakar mata murmushi ya fice daga gidan. Ya zo zai fita wajen kenan suka ci karo da Yawo ta ce, har ka fito za ka daji ne? Eh, amma ina jin yanzu zan dawo, don ina jin kamar zazzaɓi ne yake son kama ni. To, ka dawo kawai ka kwanta mana, idan ka ji dama-dama sai ka fita anjima. Kafin Adams ya yi magana, sai ga su Khalid da Khalil da kuma Rahama. Da farin ciki sosai Adams yake ɗaukar su, idan ya sauke wannan sai ya ɗauki wancan. Su ko sai murna suke yi, don ba ƙaramin son mahaifin nasu suke yi ba. Sai da ya koma gida ya zaunar da su, sannan ya wa Yawo sallama yana cewa gara ya je ya duba dabbobin, ya gaya suke, idan ya so ya dawo ya kwanta. Jin hakan ya sa ta yi masa addu'ar fatan dawowa lafiya. Sai dai Adams bai yi nisa a tafiyarsa ba. Iro da wasu abokansa uku suka tare shi, wai ya je in ji Malam Jauro. Har Adams ya yi hanyar gidan Malam Jauron, sai Iro ya dakatar da shi wajen cewa, ai baya gida, ka dai zo mu je daji, a can yake, ya je sassaƙo wani magani ne. Jin hakan ya sa Adams bin su da zuciya ɗaya. Sai tafiya suke yi cikin daji. Can Adams ya ce, wai har ina malam ɗin yake ne? Shiru suka yi masa. Ganin hakan sai ya ja bakinsa ya yi shiru suka ci gaba da tafiya. Da yake Iro tashin wajen ne, ya san lungu da saƙo na dajin. Don haka suna ta tafiya har suka kusa ɓullowa titi. A hankali Iro ya fara dawowa da baya da baya, yana yi wa ɗaya daga cikin abokan nasa nuni da ido, wai ya wuce su. Aiko cikin sauri abokin nasa ya wuce shi, sai ya kasance yana gabansu, su kuma suna bayansa. Da haka da haka Iro ya koma can baya, ya kasance shine a ƙarshen su, suna gaba yana bin su a baya. Aiko ganin Adams ya tattara hankalinsa kawai a gabansa, sai ko Iro ya ɗaga sandarsa sama, ya sauke ta a ƙeyar Adams, ji kake gab. Ainan take Adam ya ji kansa ya yi masa hajijiya. Bai samo nutsuwarsa ba, Iro ya ƙara sakar masa wata sandar a wajen. Aiko a wannan karan sai zubewa Adams ya yi a ƙasa, ya yi wanwar alamar sumewa. Dan bugu ne na shan mata, kuma na mugunta sannan na son illatarwa. Dariya Iro da cewa, dama na yi wa zuciyata alkawarin ba za ta taɓa barinka ka ci gaba da rayuwa da Musulma ina gani ba. Na yi alkawarin sai na yi maka illa, to gashi ka gani. Sai da ya gama dukkan rashin mutuncinsa, sannan suka kinkime shi suka yi titi da shi. Ba su ƙarasa titin ba suka ajiye shi don hutawa. Suna cikin hutawar ne sai suka ga wata mota ta tsaya. Wani namiji ya fito daga cikin motar da mata guda biyu suna masu duba motar. Can sai suka ga matan sun fara nufo inda suke da gorar ruwa a hannunsu. Kan su yi wani ƙoƙari na ɓoye Adams, kar matan su gansu, sai ya kasance har sun iso wajen nasu. Lokacin ya yi daidai da rungume Adams ɗin da Iro ya yi. Ɗaya daga cikin matan ta ce, don Allah ku taimaka mana da ruwa mu sa wa motarmu. Kan su ba ta amsa ɗayar ta bigi kafaɗar wacce take maganar. Kin ga Salma, wannan mutumin baya miki kama da likitan da yake duba momi wanda take gaya mana ya ɓata shekarun baya? Ƙurawa Adams ido wacce aka kira da Salma ta yi. Can ta ce, kuma fa suna kama, sai dai wannan ya ɗan yi baƙi da rama. Ni ma abin da na gani kenan. Wancan ya fi wannan fari da gogaggiyar fata, wannan kuma ya yi baƙi da siranta. Ɗayar ta faɗi hakan da nuna tabbaci. Salma ta ce, ni ko me ma sunan wancan ɗin? Ni dai na fi saninsa da likitan zuciya, kamar yadda momi take faɗa. Ya fi duba zuciya akan kowane ɓangare na jiki. Bacin haka, ban san ainihin sunansa ba.
Kin ga mu nemi abin da za mu nema a gunsu, lokaci na tafiya. Jan numfashi Salman ta yi da ƙara kallon su ta ce, "Don Allah kuna da ruwa?" Girgiza mata kai Iro ya yi alamar ba su da shi. "To yanzu ina kuke ganin za mu samu?" "Gaskiya ba mu sani ba." Ɗaya daga cikin abokan Iro ce da ita hakan. Ganin hakan sai suka tafi don su gaya wa saurayin da suka fito tare da shi daga cikin motar, wanda ya buɗe murfin gaban motar yana dubawa. A hankali ya kalle su ya ce da su, "Ai na samu ruwan." Suka ce, "A ina ya samu?" Nan take ya gaya musu, ashe yana da shi a bayan boot na ledar pure water. Suka ce, "To yanzu gyaran me yake yi?" Ya ce kawai yana ɗan duba motar ne, ba don tana da wata matsala ba. Jin hakan sai ya sa suka shige cikin motar, shi ma ya rufe murfin gaban motar ya shige ciki, suka yi gaba abinsu. Iro ya kalli abokan nasa ya ce, "Yanzu ya za mu yi da shi?" "Kawai mu bar shi a nan," in ji wani daga cikinsu. Iro ya ce, "Kai baka da hankali, idan muka bar shi a nan wani ya taimaka masa ya farfaɗo, ai zai iya gaya masa inda yake. Kaga shi kenan zai ƙara dawo mana riga kenan. Kawai mu jira wata motar ta zo wacce za ta je cikin gari mai nisa, sai mu biya direban ya kai shi can. Idan ya tashi, duk wanda zai gaya wa da gargar Malam Jauro yake ba za a kalle shi ba, don babu wanda ya santa a garin. Kun ga shi kenan zai yi haƙuri ya kama wata rayuwa. Ni kuma na auri Musulma." Sun yarda da shawarar tasa. Don haka suka zauna a wajen suna ta hirarrakinsu, suna kallon motoci na wucewa daga nesa, tunda su motar lodi suke nema ta zo. Suna nan a haka sai ga wani mai motar lodi zai wuce. Ai da sauri Iro ya je ya tare shi. Direban ya zaci kayansa ne wani ya kunce ya faɗi. Sai da ya tsaya sannan ya ga saɓanin hakan. Ɗan tsoho ne direban, irin tsofaffin 'yan tashar nan, don kana yi masa kallo ɗaya za ka gane ɗan bariki ne. Gashi ya bugu alamar ya sha ƙwaya ta masa karo. Da wani yanayi ya kalli Iro ya ce, "Kai yaro, menene dalilinka na tare ni?" Iro ya kalli bayan motar da take a buɗe hanhaye kamar ta ɗaukar gawa. Sai ƙullin kayayyakin da suke cikin buhu birjik alamar lodi. Sannan ya dawo da kallonsa gare shi ya ce, "Don Allah wani gari za ka je?" Direban ya ce, "Kano na nufa." Da sauri Iro ya ce, "Dama ko wani ɗan uwanmu ne za shi Kanan, gashi can. Don Allah sai mu sa maka shi a baya cikin kayanka, kana zuwa sai ka sauke shi." Direban ya kalli Iro a wulaƙance ce, "Ban gane ku sa min shi a cikin kayana kamar wani kayan wanki ba. Shi ba shi da rai ne? Ba zai hau da kansa ba, sai dai ku saka shi?" "A'a, ba wai haka ba ne, yana da ciwon bacci ne. Yanzu haka ma baccin yake yi. Ga wannan dan Allah, ka taimake mu mu sa maka shi." Iro ya faɗi hakan da miƙa masa kuɗi har ₦3,000. Kun san direbobin nan da son kuɗi. Bare wannan da yake a make. Ai nan da nan ya karɓi kuɗin yana cewa, "Ku saka shi." Nan take Iro ya kira abokan nasa da su taho da Adams ɗin. Cikin sauri kuwa suka kinkimo shi suka kawo shi nan. Haka suka taimaka wa Iro suka saka shi cikin kayan lodin cikin hikima, wanda kana gani zaka zaci bacci ne ya ɗauke shi, don sun ajiye shi da tsari. Bayan sun gama sa shi sai suka ce wa direban sun saka shi, nan ko ya ja motarsa abinsa. Iro da abokanansa suka shaƙe da dariya, suka koma cikin daji da nufar rigar tasu. To mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.